Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunan wannan zance nawa ɗan siyasa musulmi. Ɗan siyasa musulmi. Alhamdulillah, Allah ya mana arzikin ‘yan uwanmu waɗanda suka ɗauke mana nauyi, suka shiga cikin harka ta siyasa don jagoranci da shugabanci a cikin al'umma. Suna jagorantar mutane da yawansu da kishin su taimaki mutane. To amma a ƙa'idar su masu yin siyasa ko dimokuraɗiyya, ai ana yi ne don saboda talaka ya samu sauƙi a cikin mulkin da ɗan uwansa zai zo ya yi masa. Wataƙila a ce ba mulkin soja ba, akwai istibdadiyya, akwai diktatoriya, akwai fin ƙarfi, akwai ba da doka a bi ko da daɗi ko ba daɗi. Amma a mulki na siyasa kamar akwai muruna, akwai soft, wato akwai taushi, akwai wato sauƙi. To amma abin da yake damun mu shine mu, me yasa 'yan siyasan mu wasu daga cikinsu ba sa iya wato bayyana addininsu, ba sa iya kare addininsu, ba sa iya kare manufar addininsu a cikin harkar mulkinsu ta siyasa? Me yasa ɗan siyasa musulmi idan ya shiga ofishinsa na siyasa sai ya zama shine mutum na farko da yake faɗa da Allah, yake faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Me yasa 'yan siyasar mu musulmi 'yan arewa ba sa kishin su taimaki addininsu? Alhali waɗanda ba ku ba kuna ganin irin yadda suna shiga mulki, irin yadda suke taimakon al'ummarsu, suke agaza al'ummarsu. Allah shine shaida, wallahi ana bin ku bashi, al'ummar da kuke shugabanta suna bin ku bashi, Allah yana bin ku bashi a cikin mulkin da kuke yi, kuke ko in kula da harkar addini. Wai har ta zama wata alama ne da cewa kawai idan mutum ya shiga harkar siyasa, wasu daga cikinsu wato ba a musu magana addini. Wani an zo ana masa magana akan harkar addini, yan ɗan kai ya kamata a ɗauki musulmi a taimaka musu, a ɗauki samarinmu a taimaka musu don za su taimaka al'umma, su taimaka wa iyayensu, su taimaka addini. Kar ku yi mun magana addini anan, ni ba addini ne ya kawo ni anan ba, ni wannan ofishin na ba magana addini. Ai ku kai asara, wallahi kai asara idan ka iya buɗe baki ka ce ofishinka ba addini. Kai ai baka zama mutum ba ma da ba dan addini ba. Ai ka zama mutum ne da za a saurare ka saboda albarkacin al-Islam, saboda albarkacin me? Albarkacin la ilaha illallah. Amma mutum ya fito karara ya ce zai faɗa da Allah saboda ofishin da aka bashi, da biro da yake rike da shi, da mulkin da yake na shekara 4 ko shekara 8 ko shekara kaza. Gaskiya ya kamata kamar yadda ake muku addu'a a masallatai, ana roƙon muku Allah duk, wallahi ina ganin ni dai a Afirka a iya sani na, mu dai irin ƙasashen mu da ake addu'a ma shugabanni, wato ba irin Najeriya. A ta roƙon muku Allah a masallatai, Allah ya riko da hannunku, Allah ya taimake ku, Allah ya muku kaza. Saboda musuluncin nan aka zaɓe ku, saboda kishin addinin nan. Amma ba ku iya gina masallaci ɗaya. Kaga mutum ya zo ya gwamna a jiharsa har ya gama mulki shekara 8, ya yi 4 an maimaita, amma wallahi bai gina masallacin juma'a ƙwaya ɗaya ba. Wallahi shame on you. Wallahi akwai abun kunya a kanka wallahi. Amma waɗanda ba ku ba ga sunan muna gani biliyoyin kuɗi suke warewa coci-coci, ana gina coci-coci da kuɗaɗen gwamnati, ana biyan albashin malaman coci da kuɗaɗen gwamnati, ana tallafawa yara kiristoci suna tafiya Isra'ila, ana ba su scholarship suna karatu, ana musu kaza, ana musu kaza. Amma ku ba ku iya tura ɗan musulmi, ku tura shi Saudiya, ko ku tura shi Sudan, ko ku tura shi Misra, ko ku tura shi America, ko ku tura shi Ingila, ya je ya yi karatun likitanci, ko ya je karatun addini, ko ya je karatun medicine, ko ya je karatun kaza don ya dawo ya taimaki al'ummar ku. Wallahi wannan koke ne, abu ne da yake damun mu ƙwarai da gaske. Sau da yawa sai ka ji ana cewa ai an tura su an taimake su ma juyawa mutane baya suke, su yaƙe su da sauransu. Wai me yasa bara a samu matasa masu kishi wanda za su zo su shiga cikin harkar nan ta siyasa, zo su samar da gyara ba? Shi musulmi duk inda ake yake a mulki, ba cewa aka yi wai ya zalunci ya danne wanda ba musulmi ba. A'a, a addinin musulunci ka taimaki musulunci, ka taimaki wanda ba musulmi ba, da wanda yake musulmi ne da wanda ba musulmi ba, duk suna da haƙƙi, ka ba su haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Amma kuma yana da kyau ka taimaka 'yan uwanka. Ai wani daga cikin waɗanda ba musulmi ba anan ɗan kudu ne, ya yi shugabanci a wani guri, aka zo ana tuhumansa, ana cewa ai ya zo ya ɗebo 'yan uwansa, ya zo ya saka su a kujerar mulki, ya yi kaza, ya kaza. Ya ce a to in banda ku da rashin hankali ba, maƙiyana zan ɗauko in saka?
Wallahi tallahi ban ga laifinsa ba. Ba musulmi bane, dan kudu ne. Ana zarginsa cewa ai ya zo ya cika ma'aikatarsa da yan uwansa da waye da waye da sauransu na kusa da shi duka za ya ce to maƙiyina zan ɗauko in saka. To mu abin da yake damun mu, 'yan siyasar mu musulmi, wasu daga cikinsu, ina faɗa, wasu daga cikinsu mantawa suke daga inda suka fito, mantawa suke da addininsu, mantawa suke da al'ummansu. Wannan wani irin abu ne wannan? Ya kamata wallahi mu ji tsoron Allah. Ana muku addu'a a masallatai, ana muku addu'a a makarantu, ana muku addu'a wurin da mutane suke, duk ana roƙon muku Allah. To ya kamata a rinka gani a ƙasa albarkacin addu'ar da ake, tunda dai ba biyan kuɗin addu'a kuke yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.